Gida.
Sai Zanna.
Kada da ku yi mini ganda.
Sai Zanna.
Jama'ar muku shaida.
Sai Zanna.
Bayan haka, ina da maganganu da dama ga ciki na ƙwarai da gaske, amma zan aji ba aji. Abin da na shi ne ina gudun in sako su, kuma ya yi na sako su, yana da maka ba ta kunkumin da kai riƙe su da muna an to da kusa. Akwai sauran lokaci, kuma Allah ya fi ga za mu fita da lokacin da ya kamata mu sako su. Alhamdulillah, ina godiya ta musamman tun daga mai gidan mu Alhaji Bashir Bello Aiki har zuwa ga wani duk ɗan jajiya a garin Gobe da a ganin ni na ku ne kuna wani kuma kuka man wannan karamci a yau, kuma ga cewa ya kamata ku zo ƙarƙashi na, sai da ni ce da muka yi tafiyar gidan mai gidana na kai, kowa ya san shi, Dr. Sanata His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar.
Haka da wannan za a hannun ta mai kuɗi naira miliyan 5 domin ku sha ruwa. Ina godiya, Allah ya saka muku da alheri.
Sallama ta addini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zuwa ga wannan wakili da muke tare da shi, wakili mai amfanarwa ga al'umma, amma saboda lokaci na ji za mu ba mutum biyu dama su gabatar da jawabai, sannan shi wakilin al'umma ya mai da jawabi. Sai a yi mana haƙuri saboda kun san akwai tsari na wani taro suna can, ƙarfe 3 ta riga ta yi. Zan gabatar da Malam Yusuf Dangaima da Tarkashi, zai gabatar da jawabi.
Babban mai gidanmu Alhaji Bashir Bello Aiki, mai girma ɗan majalisa Alhaji Mansur Bungudu, babban abokin tafiya ɗan gwagwarmaya Abdulkadir Gamji, a mai girma duk dai haya tebur, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A taƙaice, a gurguje, ni dai ba a bani lokaci ba kuma an takura ma, don gaskiya na yanke duk aikin da ya kamata in yanke don in yi bayani, amma dai muka nome, muka sa taki, har kai ga iri, har al'umma da amfana ya hana. So a taƙaice zan yi bayani. Ɗan majalisar tarayya, wannan taro da ake gani, gaskiyar magana wallahi ko kwata ba mu zo da shi ba saboda yanayin ruwa. Kuma abin da ya burge al'umma da kake gani nan, ba zan dogon bayani ba, kawai dai abin da kake yi wanda aka san kana yi, to sai aka samu linkin ba linkin ba linkin, duk wanda aka gani da ɗan constituency ka ne ko ba inda ake kawai kai ba. Saboda haka idan da kira za a ba mu dama mu yi, gudu ba ta iya ɗauke waɗanda za mu kira saboda ruwa ne muka ce a yanke layi, don mun san cewa sai duka zo gari aƙalla ba ka rasa ƙungiya sama da 50 za a gana da ita. Sai muka ba su hankuri, muka yanke mu'amalar, muka takaita hidimar domin ba ka dama ka ci gaba da abin da hake ba buƙatar talla kake gare su ba, sun san abin da hake, abin da hake ya kai gare su. Taƙaice, wannan ƙungiya da ake gani ƙungiya ce muka ɗebo daga gidan Sani, ƙungiya guda huɗu, muna da guda tara zuwa. Ƙungiya guda huɗu ta shahi Foundation Network, Like Minds, Town da Vanguard. Guda biyar, sorry, guda biyar. Daga cikinsu abuwa akwai Next Level, akwai kuma Volunteer. Mai girma ɗan majalisa, kamar da ke gani nan, mun ɗauko kowane wanda yake da amfani ga wat ya taho, kuma wallahi ba mu sha wahala ba, da mun ce kai sai ce ya bi, da mun ce zanna sai ce same na wa al'ana. Akwai wanda muka yi mazandar ya ƙi zuwa, mu kwashe mutane shi gaba ɗaya. Kana da wani tsohon PA wanda ba shi da rijista, to wallahi bai zo ba, amma gaba ɗaya abin mamaki ga ko ɗaya ta shi guda tara biyu ban samu zuwa ba saboda ruwa bin gidan sa South, amma tara sun biyo, amma shi ya kiya. Wallahi mun mai zindir. To daga cikin ayyukan da ka san muna yi wanda ba bari za mu yi ba, wallahi daga yanzu mun tsira shi, wallahi sai an waye gari mun shahi. Dama na musu alƙawarin Bungudu da Maru za mu shahi, ba a sake magana Sani in Allah yadda. Ka san aiki na ba sai na faɗa ma ba.
Ga mutanen ka nan da 'yan asali da 'yan second tenure da 'yan third tenure, duka suna mun kwaso. Ga irin Sanusi Yaro Rawaya, ba sai an ma bayanin shi ba, da sauran mutanenmu na asali. Ba jawabi za mu yi ba, taƙaice conclusion. Mai girma ɗan majalisa, aikin da ka saba ne ɗauka al'umma, kan shi kake, kan shi kake, ba ka gajiya. Muna roƙonka, wannan foundation daga yanzu mun mai da shi Zanna Foundation, Zanna Network, Zanna Like Mind, Zanna Steering, Zanna Vanguard, Zanna Next Seven, Zanna House to House. Ya taso daga wani gida ya dawo gidan asali wanda aka san shi, gida wanda ba a gajiya, gida wanda ba shekara shekara ake ba, gida wanda a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, a yi gata, ba a gajiya. A taƙaice, abokina Amin ɗan jarida ya ci gaba da takura ba, zan takura daga nan, amma akwai magana, wallahi ba a yi komi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi, ina godiya wannan.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko ni ba jawabi zan yi, zan yi ɗan takaitaccen jawabi saboda duk abin da zan faɗi aboki na riga ya faɗi. Sannan duk wanda annan wurin kowa sani ɗan tafiyar Aminu Sasin Jaji ne. Yanzu kuma mun dawo gidan Zanna, gidan Zanna kuma dama gidanmu ne. Ba wanka mun ka zo yi ba, ba mun ka zo mu sake jaddadawa wannan gida da mu aka asasa shi tun inda ake tun daga 2015 har zuwa yanzu. To ba wani jawabi zan yi ba, abinda nake fata ga mai girma jagoran wannan tahiya, yadda ya gani waɗannan mutane da waɗanda su samu damar zuwa da waɗanda ba su samu damar zuwa ba. So muna buƙatar kulawar shi da adalcin shi da riƙe mu amana, kada inda muka baro a yi mana dariya. Muna fata za a riƙe amana mu kamar yadda mu ma za mu riƙe. Assalamu alaikum.
Gabatar da Dr. Muhammad Salisu domin ya gabatar da jawabinsa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, sunana Dr. Salisu Muhammad Inuwa, kuma duk wanda ya sani ya san ko ni wane ne, ba sai na jaddada ba. Kamar yadda ɗan uwana ya ce, wa'annan mutane dukkansu bayan da an kai magana so biyu don ya taho a wurin Zanna. Wani kafin ka sauke bakin ka zai ce na gane abin da haka nuhi, gani nan tahi. Saboda haka ba mu da shakku Zanna ba ya da wahalar talla, ba ma sai ka tallata ba, isko ka za a ce ana so a saye. Muna da wannan tabbaci, ya fi komi sauƙi gare mu. Duk abin da Zanna yake yi ba wanda a ɓoyayye. Kuma yanzu duk wanda ka APC ba Bungudu Local Government ba ko Zamfara, in kana APC ba ta Zanna haka ba, to ba APC haka ba da sauran fama. Zanna yana yi ma kowa, duk mu duka duk jihar ga yana yi muna APC har da waɗanda ba mu ba. Mun zo mu jaddada mubaya'a ga wannan ɗan tahaliki a matsayin mu na son of the soil. Mu ko an ƙi ko an so, dole mai Zanna, ko ana so kuma ko ba a so. So za mu yi, za mu ci gaba da yi har illa masha Allahu. Muna gabatar da ina al'umma gare ka, honorable, mun tabbata ba za ka cutar da su ba kuma za ka ci amana su ba, don baka taɓa yi ba. Duk wanda bi ka sai dai amfani ka, ba sai dai ya cutu ba. So daga yau, kamar yadda ka jiya, wa'annan tahiya akwai Jaji Vanguard ta koma Zanna Vanguard, akwai Jaji Volunteer ta koma Zanna Volunteer, akwai Jaji Steering ta koma Zanna Steering, akwai Like Mind ta koma Zanna Like Mind, akwai Foundation ta koma Zanna Foundation. Za mu ci gaba da jaddadar da abin da mun kai. Mun akwai network, Zanna Network. So mun kware sosai wurin grassroots mobilization. Iya abin da muka yi kenan. Kuma insha Allah kafin a jefa ƙuri'a da wata 6 sai mun yi ma ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a. Za ka tabbatar da cewa tun kafin a jefa ƙuri'a, ko fasta an ka aje, ko mi kaka takara, ko shugaban ƙasa ne, to mun baka garanti mu dai za mu zaɓe ka kuma za mu tabbatar ka kai. Wannan shine kundi na abin da ya shafi waɗannan ƙungiyoyi da shugabanci da tsare-tsaren yadda suke, wanda zan gabatar zuwa gare ka domin ya zama an yi mashi rijista ta dindindin har abada.
Waɗanda yana gabatar da wakilin al'umma, wakilin mata da matasa, wakilin jinƙai, Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, baya mai goya marayu, domin ya gabatar da jawabinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، saboda lokaci ba za a fasa kowa ba, amma za a mace masu girma shugabannin wannan tafiya ta yi shi gida abokin da jari Jaji Network, Jaji Foundation, Jaji, Jaji, Jaji da sauran members ɗin su, yana da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mana wannan rana, wannan lokaci a yau da muke gudanar da wannan taro mai muhimmanci, kuma ya daidai da ranaku guda biyu. Na farko dai ta zama ranar Juma'a, na biyu ta zama jajibirin aikin alkhairin da za mu gabatar gobe na marayu, wanda da roƙi Allah ya sa duk abin da muke cikin wannan kwanaki tabbaɗe ne da hannun Ubangijin Allah su yarda. Muna godiya da fatar wanda suka zo na nesa na kusa, Ubangiji Allah ya kuma ya sa. Abu na biyu, muna amfani da wannan dama in ba ku haƙuri ganin mun tasa rana tun kafin wannan lokaci, tun kafin da mana ta sauka mai wannan zama, amma Allah bai kaddara ba. So ko ni ka tsara ba zai yi ba sai lokacin Allah ya kaddara kasance bai kasance. So kuma sai ya kaddara kasance, kuma mun sa shi abin gudu, amma dai kuma Allah bai kaddara ba kuma sai. So alhamdulillah, shi tsari na Ubangiji haka yake, duk da ka tsara sai abin da ya kaddara ya kasance zai kasance. So muna masa godiya, Allah ya saka wa kowa da mafi alkhairinsa. Bayan haka, ina da maganganu da dama ga ciki na ƙwarai da gaske, amma zan aji ba aji. Abin da na shi ne ina gudun in sako su, kuma ya yi na sako su, yana ga maka ba ta duk abin da kai riƙe su da muna hankoci da kusa. Akwai sauran lokaci, kuma Allah ya fi ba za mu fita da lokacin da ya kamata mu sako su. Alhamdulillah, ina godiya ta musamman tun daga mai gidan mu Alhaji Bashir Bello Aiki har zuwa ga wani duk ɗan jajiya a garin Maiduguri. A ganin ni na ku ne, ku nawa ne, kuma kuka man wannan karamci a yau, kuka ga cewa ya kamata ku zo ƙarƙashina, saboda ni ce da muka yi tafiyar gidan mai gidana muka yi, kowa ya san shi, Dokta Sanata His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Makarami. Ni ɗa ne daga gidansa. Saboda haka kowace ya biyo zanna to ya san abin da ya yi, ko an ce masa ruwa inda ba za a sa Abdulaziz Yari ba za a shiga ba. So alhamdulillah, wannan karamci ni kuka wa kuma mai gida na kuka wa. Ganin kun zo mu je tare da ni da ku domin mu kare mutuncinsa, mu kare aƙidunsa, mu kare siyasarsa. Kuma Allah ya sa na ga muku cewa ina roƙon Allah, wannan hulɗa da ya samu ta siyasa, Allah shi kaddari duk wanda zai raba mu da ita, ya raba mu ita lafiya da uwayen gidanmu ba tare da an ji mu ba. Don ina da yaƙinin abu biyu da faru, ko dai mu mutu muna cikin ta, ko a yayin da mun gaji mun ajiye mun barta, amma dai ina da yaƙinin in Allah ya so da ni dai Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda mun fara siyasa gidan Sheikh Abdulaziz Yari, to abin biyu zai faru. Ko dai in mutu cikin ta, ko a waye gari shi ya bari, ni ma na aje saboda ya bari, mu zo mu kama saboda Allah ya so. Amma ba mu tunani da Allah ya so da Zan wannan gida ko a tunanin barin wannan gida ko mafarki ne, in na tashi da cewa mafarki ƙarya ce, shi ba ne, wallahi ba gaskiya ba. Saboda haka wannan ita ce aƙida, ka tsaya duk inda Allah ya aje. Yau duk da Allah ya min sanadiyar wannan bawa Allah. Sai ina yaƙi da ma in na bashi, wallahi zan gama da jarabawa. Kuma Allah ya sa da ba zan bashi ba. So kuma ku zo da niyyar cewa mun taho kenan shiga sojan da bakare ba ranar fita gobe ba sai abin da Allah. Kuma ina nan albishir, duk wanda ke tawo gidan mai gida abu ya gida a gaba, wallahi da taɓa hasara ba. Ko ka ga an haɗa mulkin da ake buƙata, in ka hankali ya ka so cewa wannan abin ba a faɗi ba alheri, saboda kamar abin da faru da yana a 2019 sai ya zama mana taki an kai mana hasaye, amma Allah ya ce ba haka nake nufi ba, jarabawa ce na musu, kuma zan ba su da ni'ima da ya kamata a ba su da ita duk da yake ba su da mulki. Kuma Allah ya famu da ni'ima mu ta 2019. Muka sake samun jarabawa 2023, har yanzu babu wani ke gwada mana wata riga ko wata hula ko wata kami ko wata ni'ima, ko da ko kana da mulki, to Allah bai kaddari zai jarabce mu ba, ya bar mu da ni'ima mu ƙarƙashin da gidan mu. Allah ya saka mu da Allah ya musa. Saboda haka ina mai tabbata muku Allah ya so ba za mu ci gaba da zama da gida sai abin da Allah ya kaddara. Ina ya ta kare kun ba magani sai mu haƙuri, sai wa'anda an gona mutu ku da ana ya sai ku ci gaba da tayi ba magana ta gaba. Ina godiya, Allah ya saka muku da lafiya a wurin sa, kuma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya koya musu lafiya. Kuma abin da muke buƙata gare ku shine mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Abin da ya zama alkhairi gare mu, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi. To duk abin da kawai ga ya zo, to kan ma ka shi ko alheri ko na samu ko na rashi, ba ka shi haka Allah ya rubuta ko alheri ne, kuma wallahi ki haƙuri za ka ba alheri. Muna godiya, Allah ya saka muku mutane sa. Daga ƙarshe za mu samu lokaci mu yi zama da shugabanni, saboda ba za mu iya zama irin haka ba. Za mu samu lokaci ba ma nan garin ba, za mu samu lokaci a wani gari mu zanna da koda shugabanni ne, ciyaman da sakatare na waɗannan ƙungiyoyi, domin mu san nauyin kowace ƙungiya, kuma mu san abin da muka ɗauko, kuma mu san irin muhimmanci da kuma abin da ya kamata a yi, domin kamar da wani ce kada a yi muku dariya. Kuma ina mu tabbatar muku Allah ya sa ba magana dariya ga wani, ba magana wani ya muku dariya, Allah ya sa. Sauran maganganu na ajiye su, ba na siyasa ba ne, sai gaba in lokacin siyasa ya zama wani Allah ya sa. Da ƙarshe akwai gudunmawar da ya kamata in bayar, ganin an zaƙulo mutane daga yanki, kuma lokaci ya kamata a koma da wuri. Saboda haka ina ku diba takalma ko kowa san shi ya san da yake. Da gaba ɗaya bai rabi ma ba, amma ga shi nan ya kusa ma uku ɗina ba huɗu. Saboda haka da wannan za a hannunta mai kuɗi naira miliyan 5 domin ku sha ruwa. Ina godiya, Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.